Ji irin bayan da muke samu ga ɗaiɗaikun mutanen da suke badawa, ake ba wannan tallafi gajiyayyu da kuma marayu, kuma Allah ya sa suna jin daɗi sosai da irin wannan tallafi da ake basu, kuma suna godiya ga wannan bawan Allah da yake bada wannan tallafi. Allah ya saka da alheri. Malam, duk da zan cewa ba san wannan sunan shi ba, me sunan wannan unguwar kuma me sunan ka?
Abu na farko, muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu, sunana Kabiru Garba. Wannan shiya kuma shiyar Sarkin Aski ne sunanta.
Masha Allah. To kun ji sunan wannan yanki kuma inda Allah ya kaddara aka kawo wannan tallafi na buhuhuwan masara. To me za ka iya ce ma wanda ya bada wannan tallafi na wannan abinci ana cikin wani hali na buƙatar abincin ya buwaya? Wace addu'a ce za ka iya mashi duk da ya zama cewa yana ba su wani a bisa ba san waye ba, yana yi don Allah? Wace addu'a ce za ku mashi a bisa wannan tallafin da ya ba su?
Gaskiya abu ne na farko, ina tare da farin ciki sosai. Abu na biyu, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
To kuma me za ka yi ma wasu wa'anda suke da hanya irin tashi kuma wa'anda ba su iya cire wannan abun su yi kamar irin wannan kyautar ta bazata, su kuma wace addu'a ce za ka yi musu?
To gaskiya wannan ya zama isna za mu ce, kuma ya zama wa'azi da darasi ga sauran masu ƙoƙari irinsa, da su ma su yi ƙoƙari su yi kwaikwayo da irin wannan kyakkyawan aiki na alkhairi da wannan aiki. Kuma Allah shi kaddare shi kaddare mu baki ɗaya da samun shiga cikin irin wannan alkhairi na taimaka ma marasa ƙarfi da marayu.
To yanzu in mun fahimci kamar mu da muka zo wurinka muna so mu ji daga cikin daɗin da ake ji na ganin wanga abu ya zo muku bazata, ya hake ku kwatanta jin daɗin ka?
Gaskiya ai kaga har na murmusa, jin daɗi na bai ko da ban ku iya misaltar da shi. Gaskiya don haka ni ban ko san ma irin murnar da zai mishi ba gaskiya. Abin ɗaya zan ce dai Allah ya ƙara yalwatar da haka. Allah ya ƙara shige mishi gaba. Amma muna tare da farin ciki sosai. Gaskiya Allah shi ya jagora.
Mun gode, masha Allah. Jama'a, yanzu kallon mu wannan tasha mai suna Dan Chadi TV tana ci gaba da kawo muku wannan rahotanni da inda muke cikin harka ta bazata, inda ake bada tallafi cikin garin Dan Chadi, inda ya zan ba zato ba tsammani wani bawan Allah ya ma yake bada tallafin buhuhuwan masara. Muna cikin halin ha'ula'i, hannu ga wuya, hannu ga kai, muna neman abinci, kuma gashi Allah ya kaddara ya zo ya ba su wa kyauta ba ga saya ba. Kuma aka ba sun nuna farin cikin su da irin abubuwan da ake ba su na wannan tallafi na abinci. Kuma muna mashi dubun salati, muna kuma mashi roƙon Allah ya sa ya dace da alheri ya kuma gama lafiya da shi da 'yan uwan shi musulmi dukan mu gaba ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da irin ƙoƙarin da ake da kuma addu'a da kuma Allah muna son a ci gaba da mashi addu'a da ku dukan mu gaba ɗaya da neman mafita ta alheri zuwa ga jama'a. Kuma Allah ya samu shigo yanki, kuma Allah ba sun samu wannan tallafi, an ba su buhuhuwa daga gidajensu ba zato ba tsammani, ba san kowaye ba ne. Kuma baba, kamar wannan abin da ya zo muku ba zato ba tsammani, ba ku san wanda ya bada wannan tallafi ba, me za ku iya ce mashi wanda ya bada wannan tallafi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya
Amma ni a samu. Wai shehun na ka son in samu. A ke ga baki ne ai.
Sanadiyyar shiga aljanna gare shi da mahaifin shi.
Masha Allah, jama'a kun ji irin godiyar da wannan bawan Allah yake yi daga wannan bawan Allah da ya bada tallafi na abinci. Muna cikin wannan hali na ha'ula'i na buƙatar abinci, kuma ya kawo daidai. Kuma cikin wannan gari ne aka fara samun tallafi na garin Dan Chadi, aka ba da wannan tallafi zuwa ga marayu da kuma gajiyayyu, su ne ake ba wannan tallafi. Kuma insha Allah mu ma muna mashi dubun addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya da shi da iyalin shi da kuma 'yan uwan musulmai. Allah ya samu. Kuma malam, mun gode da kula da ka bamu da kuma yi mana bayanai akan abin da ya zo maka kai tsaye kuma ka yi farin ciki. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To, Allah saka da alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
Masha Allah.
Allah ya ƙara sutura. Mu je. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Kuma ku kan ku da ka jagoranta hakan, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Masha Allah. Baba, ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Muhammadu.
Muhammadu. Muhammadu wa?
Muhammadu Dan Husa.
Masha Allah. To baba, sun matsayinka na Muhammadu Dan Hussein, ka zo ka tarar da an baka tallafi na masara da ya zama baka san da abin zuwan shi ba. Ko kan shi da ya hatsu maka kwatsam. To wace addu'a ce za ka iya ma wanda ya bada wannan tallafi?
Addu'a in Allah ya yarda muna nan cikin ta ko da yaushe za mu yi in Allah ya yarda. In Allah ya yarda.
Masha Allah, mun gode da irin ƙoƙarin da kuke, kuma Allah a ci gaba da addu'a da kuma irin wannan mutanen da ka ba da wannan tallafi, a ci gaba da musu roƙon musu Ubangiji ya ba su mafita mafi alheri da kuma muka dukan mu gaba ɗaya.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم.
Kai ko ka
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء
Saka da alheri, kuma ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha mai suna Danchadi TV. Za ta ci gaba da kawo muku wasu abubuwa da ake basuwa na tallafi a wannan gari na garin Danchadi, insha Allah, na yau da kullum tafi a cikin garin Danchadi. Duniya da inda ake ji mu da inda kuma ba a jin namu yare duka, muna muku fatan alheri da kuma fatan dubun salati da kuma dubun addu'a na Allah ya ba mu wasu irin wa'annan wanda ke ba tallafi a wannan garuruwa ana ba bayan Allah.